أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana yammacin yau azumin Ramadan 10. Hausawa sun ce 10 na marmari, sai 10 na wuya, sai 10 na ɗaukin sallah. To duka dai 10 na marmari ne kuma 10 ne na ibada. Saboda haka muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana, Allah ya sa mun dace.
Amin.
Ba mu gushe ba muna suratul Juma'a. Mun san abin da suran ke karantar da mu, mun ga muhimmancin ranar Juma'a kafin mu zo mu ga hukunce-hukunce akan sallar Juma'a wanda yana nan tafi. To Allah madaukakin sarki ya yi wa wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu baiwa. Baiwan kuwa shine na aiko Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, domin aiko shi rahama ce ga dukkan al'umma. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce ba mu aiko ka ba face rahama ne ga dukkan duniya. Duk duniya rahamar manzon Allah ya shafi kowa da kowa. Daga cikin rahamar da Allah ya mana na aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya keɓe wannan al'umma. Al'ummomi magabata, dokokin da Allah ya sa a kansu na da tsanani. Dokokin da Allah ya sanya a kansu yana da tsanani. Ɗauki mutanen Annabi Musa alaihi salam, waɗanda suka yi bautan ɗan maraƙi, suka bauta wa ɗan saniya. Da suka yi wannan suka dawo suka tuba, sai Allah ya ce tuban Allah ya karɓi tubansu, amma sai waɗanda ba su yi bautan ɗan maraƙin ba su ɗauki takwabi su sare duk wanda ya bauta wa ɗan maraƙi. To shi kenan shi ne sakamakon an karɓi tubansa. Kenan ya yi laifi, laifin da ya yi in ana so a karɓi tuban sai mai.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم.
Na'am.
ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya ce, wato ka ambata iz qala Musa liqaumihi, yayin da Annabi Musa ya gaya wa mutanensa,
إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل.
cewa innakum zalamtum anfusakum, ya ku al'umma ta kun zalunci kawunanku, bittikazikum al'ijl, tunda kun kama dan maraki dan saniya kuna bautansa maimakon bautan Allah, yayin da Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah. Saboda haka me zai faru?
فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم.
To fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku Allah madaukakin sarki. Tuban naku kuwa shine faqtulu anfusakum, ku kashe kawunan.
Na'am.
Allah ba zai karɓi tuban ku ba sai in wanda bai yi bautan maraki ba ya ɗauki takobi ya sare wanda yi. Faqtulu anfusakum, ku kashe kawunan. Amma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in ta yi laifi ta tuba, me za a ce da ita? Ba maganan kisa. A cikin wannan al'umma sai da aka samu mutumin da ya kashe mutum nawa? 99, mutum 100 ba ɗaya ya kashe. Sannan kuma sai ya zama yana neman zai tuba, sai ya samu wani mai bautan Allah, ya gan shi yana yawan ibada, sai shi aka ramaka Allah, ka gani nan na yi kisan kai mutum ɗaya ɗaya har mutum 100 ba ɗaya, duk na kashe suna kai su lahira. Ko kana ganin akwai tuba, in na tuba Allah zai karɓa? Yace ban ji da kyau ba. Mutum nawa? Yace mutum 100 ba ɗaya. Yace a ai kai yanzu tsakaninka da Allah ba maganar tuba. Ni ma yanzu gwanda in tashi kada laifin ka ya shafe ni. Yace ba tuba ma ne? Yace ba tuba. Sai to shikenan, tunda ba tuba ai shikenan, gwanda in cika 100. Da wa za ka cika 100? Kafin ya ce kobo kawai ya cire takobi ya sare kansa. Tunda ya ce ba tuba shikenan, gwanda ma kawai ci gaba da kisa. Daga nan kuma sai ga yanzu ya yi kisan kai nawa ya kashe? Mutum 100. Ce kai jama'a, yanzu a ce mutum ya yi ta irin wannan laifi ba tuba. Sai ya riƙa tambaya, sai ya nuna mashi malami mai ilimi. Sai zo ya same shi, ce akara makalla, ni mai laifi ne, na yi wa Allah laifi, na yi kisan kai mutum 100 na kashe, amma abin ya dame ni, ina son in tuba. Ko kaga yanzu akwai tuba tsakanina da Allah, in na tuba Allah zai karɓi tuba na? Sai ce bawan Allah, babu wanda yake sha makance tsakanin Allah da bawansa. Ba wanda zai ce gaba ɗaya in mutum ya tuba Allah ba zai karɓa ba, ba a wannan. Ka tuba, ai Allah yana son mai tuba. Ka tuba zuwa ga Allah. Allah ya ce wa inni lagaffarun.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ce wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtada. Ni mai yawan karɓan tuba ne, mai yawan gafara ne ga duk wanda ya tuba, ya yi imani kuma ya yi aiki na ƙwarai, ya nemi shiriya, ya zama na ƙwarai, ya gyaru, ya zamanto ya yi nadama, annadamu alama fata. Sannan kuma wanniyatu Allah ya daura niyya cewa ba zai sake komawa ba. Allah ya uda ila zambi har abada. Saboda haka a sai kenan mutumin da ya tuba tuba saboda Allah, Allah na karɓan tubansa. Ka tuba ya kai bawan Allah. Kuma Allah madaukakin sarki ma ya faɗi cikin Alƙur'ani, ya ce Allah na magana da bayansa, qul ya ibadiyal ladina
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Ya lamarin yake?
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Saboda me?
إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ga yawa bayina da suka tozarta kawunansu, suka yi ba daidai ba, suka yi wa Allah laifi, gaya musu kada ku ɗebe tsammani ga barin rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗaya.
Innahu huwal ghafurur rahim, don Allah mai gafara ne mai jin kai. Cikin mutanen Bani Isra'ila akwai wanda ya ga abokinsa na yawan sabon Allah. Da ya ga abokin na yawan sabon Allah ya ce, wane ka ji tsoron Allah, ka daina irin wannan. Sai ce, wane kallini wa rabbi, ƙyale ni da Ubangiji, ba ruwanka, ni da Allah na ne. Washe gari sai gan shi na aikata irin wannan laifi, ce wane na yi maka nasiha, na ja hankalinka, ka tuba, ka daina irin wannan aiki. Yace ina ruwanka, kai nake sabawa ko Allah? Yace ka ƙyale ni, kallini wa rabbi, ƙyale ni da Ubangiji na kawai. Washe gari rana na uku ya gan shi ina laifi, ya ce wane ka tuba? Yace ba zan tuba ba, ka ƙyale ni da Allah na. Yace kai kuwa har abada Allah ba zai gafarta maka ba. Yace me kace? Yace har abada Allah ba zai gafarta maka ba. Yana faɗin wannan sai Allah ya turo mala'ika, duk sai kashe su, duk sai suka mutu. Sai suka tashi gaban Allah. Suna tashi gaban Allah sai Allah ya ce wane ne ya ce ba zan gafartawa wane ba? Sai ce ya Allah ni ne, ya saba maka Allah, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, me laifi ne? Yace to ka ɗauki matsayin Ubangiji kenan, ka tara ilimi da Allah cewa ba za a gafarta mishi ba? Sai ya shiru. Sai Allah ya ce to na gafarta mishi, kai kuma akai ka gidan wuta, shi ko akai shi gidan aljanna. Wani abu sai Allah. Kenan in mutum na laifi, ƙyale shi da Allah, in ya tuba Allah ya ga dama sai Allah ya gafarta mishi. Karka ce Allah ba zai gafarta mishi ba, don baka tara ilimi da Allah. To wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikin rahamar da Allah ya yi wa wannan al'umma akwai tuba zuwa ga Allah. Sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi suna cewa, Salman al-Farisi yana cewa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi mata aminci da rahama guda biyu. Allah ya yi wa wannan al'umma rahama da aminci kamar guda biyu. Na farko, kasancewar manzon Allah a cikin wannan al'umma, muddin al'umman nan tana rayuwa tare da manzon Allah, Allah ya yi alkawari ya ba ta aminci, ya ba ta garanti cewa Allah ba zai halaka ta ba. In koma manzon Allah ya koma zuwa ga Allah, bayan manzon Allah baya raye, al'umman nan ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya alƙawarin ba zai halaka ta ba muddin al'umman tana istighfari. Ala rama akwai aya.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Ku duba wannan aya ya sauka wani kafiri da ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ji wa'azin manzon Allah, maimakon ya yi imani ya yarda da abin da manzon Allah ya zo da shi, sai ce Muhammadu ba za mu yi imani ba. Bayan ma ba za mu yi imani ba sai daga hannu ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء.
Ko kuma me?
فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Sai Allah ya ce menene Allah rama?
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana kallon wannan kafiri. Kafirin nan cewa yayi Allahumma, kaga in kace Allahumma da ai addu'a ce ko? Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika.
إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء.
Cewa yayi in kana hadha huwa al-haqq min indika, in dai wannan abin da ka aiko Muhammadu shine gaskiya ya Allah, daga wurinka kai ka aiko shi, to ya Allah mun ki ba za mu yi imanin ba. Fa amtir alaina hijaratan min as-sama, kamar ruwan dutse daga sama, duwatsu ka sauko shi gaba ɗaya ta yi rugurugu da mu, a wi'tina bi azabin alim, Ko ma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. An kiyaye imani. Shi da Allah yake ko ba da Allah ba?
Da Allah yake. Ma kana
Sai Allah ya ce Allah sarki, wannan kafiri ya ci albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ci albarkacin yana cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa suka fusata shi, suka ƙi yin imani, ya kira su lailan wa nahara, ba dare ba rana. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Sai me? Sai me?
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Na'am. Sannan me yi?
ثم إني دعوتهم جهارا.
Sannan
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Wanda yake gaya musu Annabi Nuhu?
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me za a yi musu alarama?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Sannan
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Me Annabi Nuhu yake musu?
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
To Annabi Nuhu alaihi salam yayi wa'azi iri-iri, ya kira mutanen a public preaching, yayi wa'azi a fili, yayi wa'azi duk dabaransa na wa'azi ya ƙare. Ya kira mutane yayi side preaching a gefe, sai koma ya maka wa'azi. Yayi public preaching na fili, yayi na gefe, yayi a keɓe, yayi a bayyane, yayi a fili, yayi da daddare, yayi da rana, duk sun ƙi su imani. Sai da yayi shekara 950 yana wa'azi. Shekara 1000, shekara 50 ne babu. Amma a cikin shekara 1000 ba 50 nan, masu imanin da suka yi imani da Annabi Nuhu ba su wuce ‘yan kaɗan ba. Malamai na cewa mutum 40, wasu su ce mutum 100, wasu su ce mutum 80. Kenan dai wa ma amana ma'ahu illa qalil.
وما آمن معه إلا قليل.
Ba wanda suka yi imani da Annabi Nuhu ba ce ‘yan kankani. Cikin wanda suka kafa cewa Annabi Nuhu suka ƙi imani da shi akwai matarsa, akwai ɗansa, duk sun ƙi imani da shi. Me yake ce musu? Ku yi imani, ku nemi gafaran Ubangiji. In kun nemi gafaran Ubangiji, Allah zai gafarta muku, zai kawo muku ruwan sama, zai sa ƴaƴanku su yi albarka, zai ƙara muku dukiya.
وجعل لكم جنات.
Duk ya gaya musu, amma ina. To da Annabi Nuhu ya ga haka sai ce to ya Allah, wayannan mutane sun ƙi su yi imani, har ma kama Annabi Nuhu suke su mishi duka, wani wuri a sa a mishi ele. Cikin wanda ke hada baki a ci mutuncin Annabi Nuhu akwai matarsa. To da ya ga wannan kuma sai Allah ya gaya mishi wani abu cikin Alƙur'ani, Allah ya ba mu labari, ya Nuhu innahu lan yu'mina min
قيل يا نوح إنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Shikenan. Allah ya ce ya Nuhu, ba wanda ya saura zai imani cikin mutanenka illa man qad aman, sai wanda ya riga ya imani. Masu imanin nan da suke tare da kai shikenan, sauran ba za su yi imani ba. Cikin ilimin Allah, Allah ya san ba masu imani ba. To da Annabi Nuhu ya ga haka sai ya wata addu'a. Wani addu'a ya musu?
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Innaka in tazarhum.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
To Annabi Nuhu sai ya addu'a gaba ɗaya, yace ya Allah, tunda ba za su yi imani ba, to la menene, la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Ya Allah, kar ka bar gida ɗaya na kafiri a bayan ƙasa, Allah ka halaka su gaba ki ɗaya. Domin innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. In ka bar su ya Allah, Babu ainihin wato abin da za su yi sai su ɓatar da waɗanda suka saura masu imani tare da ni, za su zo su yi musu yaudara. Saboda haka ka halaka su baki ɗaya, in sun tashi haihuwa ma ba za su haifi kowa ba sai kafiri fajiri ɗan uwansu. To da Allah ya ji addu'an Annabi Nuhu alaihi salam, shikenan fa fatahna alaihim abwaaba as-sama'i. Bima'in.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Me ake da Annabi Nuhu?
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Ya jirgin ke ciki?
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Menene? Shikenan.
ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
Fa hal min mudakkir. Allah madaukakin sarki ya ce fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qadir. Sama ta sako ruwa, ƙasa ta bulbulo da ruwa. Allah ya yi haka don ya halaka mutanen Annabi Nuhu, gaba ɗayan su suka halaka. Faltaqal ma'u ala amrin qad qadir. Ruwa ya haɗe, ga ruwan sama ga na ƙasa. Shikenan kaman wasa. Sai Allah ya ce muka ɗauki Annabi Nuhu ala zati alwahi wa dusur. Kenan jirgi da aka ainihin wato sassaƙa ta kafinta, aka samu kusa masu kyau aka gyara. Allah sai ya sanya Annabi Nuhu ya zamanto ya hau wannan jirgin. Kuma lokacin da yake sassaƙan jirgin, su mutanen Annabi Nuhu suna mishi dariya, ce to ruwa bai zo ba.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Ehe. Me suke cewa?
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Shikenan ga Annabi Nuhu yana sassaƙan jirgi kamar mu gan shi a cikin zukatanmu. Allah ya ce to mutanen ka za mu halaka su kuma da ruwa, amma ka je ka sassaka jirgi. To Annabi Nuhu da Allah ya gaya mishi sassaka jirgi, sai ya zo ya kama sassakan jirgi.
كلما مر عليه.
Kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Duk lokacin da manyan gari suka zo wuce Annabi Nuhu yana sassakan jirgi, sai su mishi izgili. Sai ah Nuhu, yanzu annabtan ya gagara, wa'azin ya ci tura, a sai yanzu ka iya irin wannan sana'a na sassakan jirgi, kuma yanzu ka dawo kake tada hankalin jama'a. Wai wa'azin shine tada hankali. Ai da mun sani da yanzu mun baka dama kana yawa matan mu kujeru a gidaje, a sai kafin da ne ma. Sai Annabi ne ya ce kala in taskaru minna fa inna naskaru minkum. In har izgili kuke mana, kuke mana dariya, to mu ma za mu muku izgili kamar yadda kuke mana. Lokaci na zuwa.
فسوف تعلمون من ياتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Da ni da ku za ku san wane ne azaba zai zo, azabar kuma ta kunyata shi, ta walakanta shi. Azaba dawwamamme wanda in ta zo ta ritsa da shi, ta halaka shi, ya halaka.
الله أكبر.
Ni da ku za ku sani. To shikenan wata rana ana zaune kawai sai aka ga ruwa ya fito daga inda ba a tsammani. An ce ruwa ya fito daga ina? Daga tanderu ko inda ake tuyan masa ko ake soya kosai ko waina, inda wuta ke fitowa sai aga ruwa ya soma fitowa. To akwai matsala. Daga nan labari ya soma gafa ruwa ya fito, ruwa fa jama'a ruwa. Shikenan kuma ruwa ya soma abin a gari, ruwa ko ina. Can kuma sai ga ruwan sama, ga ruwa daga ƙasa na fitowa, ga na sama. Shikenan farta kalma, ruwa suka haɗe da na sama da ƙasa. A wannan hali gaba ɗaya Annabi Nuhu zai ce duk mai imani ya zo ya hau jirgi, lokaci ya yi. In taskaru minna fa inna naskharu minkum. Yau ranar izgili, ranar mai da izgilin ya zo. Masu mana dariya yau za mu musu dariya. Duk masu imani suka hau jirgi, duk duniya gaba ɗaya ta halaka banda waɗanda suke cikin wannan jirgi. A yayin da ake shiga wannan jirgin, Annabi Nuhu saboda tausayi sai ya ga ɗansa, sai ma ya kira ɗan, ya ce ya bunayyar kan ma'ana.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Mai ɗan ya ce
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Me annabi Nuhu ya ce mishi?
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Sai me ya faru tsakanin su?
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Annabi Nuhu saboda tausayin ɗansa, ɗan kafiri ne, amma duk da haka ya ce ya kai ɗana, zo ka hau jirgin nan tare da mu.
ولا تكن مع الكافرين.
Wala takun ma alkafirin, kar ka kasance cikin mutane kafirai.
قال
Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Yace a baba, ba zan hau jirgi tare da musulmi ba, ni ai ban yi imani da kai ba, zan je in hau dutse, ga wancan dutse, dutsen nan zai kare ni ga barin ruwa. Sai annabi Nuhu ya ce mishi ai la asimal yau, yau ba mai tsira daga wannan ruwa da kake gani, ba ruwan alheri ba ne, azaba ne.
إلا من رحم.
Sai wanda Allah ya wa rahama, su kenan suke cikin jirgin nan.
وهذا
Suna wannan muhawara tsakanin annabi Nuhu da ɗansa, sai ga taguwa sai ta sha makance tsakanin ɗan da annabi Nuhu, sai ga ɗan ya kasance cikin wanda suka halaka, sai ya halaka. Bayan da ruwan ya ɗauke, annabi Nuhu ya tsira, sai ya sake kai kukansa zuwa wurin Allah. Wa nada Nuhu rabbahu. Annabi Nuhu sai kira.
ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Mhm. Mhm. Ne Allah ya ce mishi?
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح.
Ya lamarin yake? Sai Allah ya ce
فلا تسألني ما ليس لك به علم.
inni a'izuka.
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Shi kuma me ya ce?
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Sannan annabi Nuhu sai kira Allah, ya kira ubangijinsa, Allah mahalicci. Sai ya Allah, inna bani min ahli, dan nan nawa na ɗaya daga cikin iyalaina,
إنه
wa inna wa'adaka alhaq, kuma alƙawarinka gaskiya ne ya Allah, wa anta ahkamul hakimin, kai ne fiyayyen mai hukunci, ka ce zaka tsayar da ni da iyalaina, amma ga ɗana nan na ɗaya daga cikin iyalaina kuma ya halaka ya Allah. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahli.
نعم.
Sai Allah ya ce ya kai Nuhu, wannan bai cikin ƴaƴanka da nake zan tsira da su, kafiri ne.
إنه عمل غير
Innahu amalun ghayru salih, aikin sa ba mai kyau ba ne, ya kafirce wa Allah, bai yarda da kai ba. Don haka fala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Daga yau Nuhu kar ka sake tambaya na irin abin da baka da ilimi akai. Inni a'izuka an takuna min al-jahilin, ina maka wa'azi inji Allah, ya kai Nuhu, kar ka kasance cikin mutane jahilai. Sai annabi Nuhu ya ce qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Ya Allah, daga yanzu ina roƙonka kada ba zan sake ba in sake tambayan ka irin abin da ba da ilimi akai. Ya Allah, na tuba. Wa illa taghfir li wa tarhamni.
وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Ya Allah, idan baka gafarta mini ba, ka ji kaina, ka tausaya min, zan kasance cikin masu asara ya Allah. To kun ga wannan abin nufi, al'umman nan ta annabi Nuhu mai ta ta halaka, ɗansa ya halaka, matarsa ta halaka, al'ummarsa sun halaka, duniyan gaba ɗaya ko ina ruwan tufa ya gama duniya gaba ɗaya.
نعم.
Shi yasa ake kiran annabi Nuhu shine uban 'ya'yan Adam na biyu. Halittan da annabi Adam daga zamaninsa har zuwa annabi Nuhu, da annabi Nuhu ya zo shine farkon manzon Allah da ya wa'azi, da suka ƙi bin sa sai Allah ya halakar da wannan al'umma.
نعم.
Wayannan da suka tsira a cikin jirgin su ne suka sake sabon zuriya na duniya har ta kawo zuwa yau. To al'umman annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk laifin da ta yi, in ta tuba sai Allah ya gafarta mata. Wannan rahama ce ga wannan al'umma ko ba rahama ba? Ga nan annabi Nuhu al'ummarsa sun halaka, ga wani kafiri a zamanin manzon Allah, wancan ayan da aka karanta mana cewa yi Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Ya Allah, in wannan addini Qur'anin da Muhammadu ya zo da shi shine gaskiya, kai ka aiko shi. Maimakon ya ce ya Allah ka shiryar da mu mu gane mu yadda, sai ce ya Allah mun ki, kai mana ruwan duwatsu daga sama.
In gaskiya ne, sannan kuma ka sauko mana da azaba mai raɗaɗi, mun ƙi mun imani. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Wannan kafirin ya ci albarkacin kai ɗin nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa kai rahama ce ga al'umma, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya ci albarkacin wannan. Da wani annabin yayi a baya, da ya ga abin da ya gani, da gaba ɗaya sun halaka. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. To ko da bayan kama bayan manzon Allah baya raye, al'ummar da ya bari ita ce wannan al'ummar tamu. Allah ya yi alƙawarin ba zai halaka ta ba muddin ana samun masu istighfari a ciki. Ana astaghfirullah, astaghfirullah. In ba haka ba, iya ta ku da ake a duniyar nan na da yawa. Ko nan garin yanzu Allah kaɗai ya sa abin da ake aikatawa. In ba don albarkacin Ramadan ba, za ka samu a samu gidaje na luwaɗi, gidaje na zina, wurare na shan giya, wurare na luwaɗi. A samu ainihin miyagun malamai suna nan masu yin shirka da Allah. Wani malamin yana nan banda kafirci ya sa mutane ba abin da yake. Wani ya ce ba za ka samu duniya ba sai an zub da jini. Wani ya ce a yanka jariri. Duk a nan Najeriya ana aikatawa. Cewa mutum ba zai mulki ba sai an yi kaza. Wani na ba mu labari ne da Malam Muhammad Kabiru Gombe muna Makka. Wai za a yi siyasa, sai wani boka sai ya zo gaban ɗan takara. Yana zuwa yana da zamansa kawai a gaban shi, sai ya buga cikinsa, yana buga cikinsa sai ga jariri ya fito. Da ya matsa ciki haka sai ga yaro yana rarrafe kuma yana kiran sunansa. Yake a'a, jariri daga cikinka, kuma yana cewa your excellency sai kayi, your excellency sai kayi. Jariri haka ko wannan ko? Da ya tashi sai ce ita a malam kama yaron ka, don Allah kama yaron ka. Yace aka kar ka damu. Kuma ya miƙo mishi hannu za su gaisa, ya kama hannunsa, sai hannun bokan ya cire daga nan ya koma hannun his excellency. Ya cire jariri a ciki kuma ya miƙa mishi hannu, ga shi na tsaye da kafaɗa ba hannu. Ya ce malam da za ka sa ƙwaƙwalwa na ya tafi, don Allah ba na. To suna nan bokaye iri-iri masu irin wannan, kawai wajen neman duniya. Idan ka ji an ce a samu saniya za a yanka, wani ma har cewa yake a nemo raƙumi, wani kuma honorable ne wai yana neman ciyaman na ƙaramar hukuma. Sheikh Alhassan Saidu ke ba mu labari, wai sai aka sa shi ba zai yi ciyaman na ƙaramar hukuma ba sai ya je ya kamo biri, ya je jeji ya kamo biri gogo. Ya zo wurin malam, malam ya ce sai ka, in dai kana son ka yi ciyaman sai ka samo biri. Ya ce to ya zan yi samo biri? Ya ce to kuma wannan. Ya ce kuma ba a yadda wani ya kamo maka ba, kai da kanka za ka je ka kamo. To shi kuma yana so ya ciyaman, maimakon ya nema a wurin Allah sai koma yana nema a wurin wa? Wurin boka. Ya ɗiba da gudu ya tafi jeji, ya je neman mai biri gogo. Ya dawo ya ne ya an gaya mishi inda birrai suke, da ya je ya yi attempting zai kama, da aka ya gune shi kuna fuskansa ya yage, rigansa ya yage, ya dawo jina jina. Ya ce akar makalla an fasa yin ciyaman ɗin, ni yanzu gaba ɗayan samu lafiya. Ya ce a'a kar ka damu, za ka yi ciyaman, yanzu kuɗi za ka kawo miliyan 3, za a je a kamo maka biri. Ya ce to ina nake da miliyan 3? Aka ringa ciniki dai har aka sauko ko 500,000 ne, ya je nemo da kyar. Gashi nan birrai sun mishi illa, kuma ya ɗauko kuɗi 500,000 ya ba boka. Washe gari aka je aka kamo birin aka kawo mishi. Ka duba in ka rabu da Allah sai a ta haɗa sama wahala iri iri. Me ya haɗa ka da biri kuma za ka yi? Ka manta Allah shine malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha.
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير.
Sannan
إنك على كل شيء قدير.
saboda haka Allah shine mamallakin mulki, ka nema a wurin Allah mana. Tsaya kawai wannan aya ka ringa karantawa, kana salatin annabi, kana karanta ya Allah kai ne malikal mulki tutil mulka man tasha.
Wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan aya kawai ya ishe ka. Ya Allah, mulkin nake so ka bani. Sai kaga Allah ya baka kuma ya sa albarka. Ba wai a baka mulkin ma ya zo ya gagar idame ka ba. Saboda haka sai kenan miyagun malamai da abubuwa da ake yi ba don rahama da Allah ya yi wa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Ya Fa in tawallaw
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
sai yaya? To saboda wannan rahama da Allah ya yi mana na aiko manzon Allah, yasa al'umman nan ko ta yi abu na kafirci ko ta yi abin da aka halaka al'umma magabata, ita wannan al'umma ba za a halaka ta ba muddin manzon Allah na ciki. To bayan manzon Allah baya nan, muddin ana istighfari, Allah ya yi alƙawari. Cikin magabata akwai cikin mutanen Bani Isra'il, kiflu min Bani Isra'il, wani wanda baya kunyan yin zunubi, duk abin da yake shi ba ruwansa, sabawa Allah kawai ke, bai kunya. Wata rana wata mata ta zo wurinsa neman taimako, ya ce ba zai taimake ta ba sai yayi zina da ita. Tace to ta yarda. Ya ɗauko dinari kusan 40 ya bata. Ta karɓi dinarin, sai ga hannunta na makirkita yana rawa. Bayan an shiga daki ya kulle. Tace, ya ce, baiwar Allah, me yasa ki rawan jiki? Tace wallahi wani aiki za ka yi da ni tunda na zo duniya ban taɓa aikatawa ba.
الله أكبر.
Abin da kake so ka yi da ni na zina, tun da nake ban taɓa yi ba. Kuma talauci ya sa ni yanzu na yadda zan yi zina da kai. To me hana ki? Tace wallahi tsoron Allah nake. Wannan kalma da tace tsoron Allah take sai da ki zuciyarsa. Sai ce baiwar Allah, wallahi ni ma yanzu kin sa min tsoron Allah, kuma zinan ma na fasa, Allah na tuba, kuma wannan dukiya da na baki dinari 40 na bar miki, dinari 60 ne ma na bar miki. Ta kama hanya ta fita, tana tafiya kamar a ganta, shi kuma kamar a gan shi, gashi jikinsa ya yi sanyi, yana ta nadama, yana istighfari, yana tuba. Kuma duk garin kowa ya san shi mugun mutum, an san shi mazinaci, har ya yi suna bai kunyan zinan. Matan nan ta tafi, ya kwanta yana mai nadama, kafin gari ya waye ransa ya Allah ya karɓi ransa ya mutu cikin dare. Washe gari Allah ya turo mala'iku suka rubuta a ƙofar gidansa, Allah ya gafarta wa Kifil wa ja'alahu min ahli aljanna.
نعم.
Allah ya gafarta mishi kuma ya sanya cikin yan aljanna. Tsakanin tubansa da mutuwarsa ɗan lokaci kankani. Saboda haka manzon Allah ya ba da labarin nan, Kiflu min Bani Isra'il. A sai wannan al'umma al'umma ce da Allah ya yi mata rahama, ya tausaya mata da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan mun dawo wannan sura, Allah madaukakin sarki ya ce Allah ya aiko manzon Allah ne wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Allah ya aiko manzon Allah ya yi wa'azi, ya yi nasiha, ya karantar ba ga Larabawa kawai ba, ga sauran mutanen duniya. Wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Wa uhiya ilayya hadha alquran, an min wahayin wannan alqur'ani cewa li unzirakum bihi, don muku gargaɗi ku mutanen Makka, ku Larabawa, sannan wa man bala, ga duk wanda kuma wa'azi zai kai mishi duk duniya, wanda ya ji to an aiko manzon Allah zuwa gare shi. Wannan aiko manzon Allah rahama ce ga duniya. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Na'am.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Sai Allah ya ce me?
والله ذو الفضل العظيم.
Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ce na Allah, yana ba da ita ga wanda ya ga dama.
Ya zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya bashi annabta, ya zaɓi sahabbai, ya sa su su ne sahabban manzon Allah, ya zaɓe mu, ya mai da mu ne al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu ne al'ummar da manzon Allah ya ce a cikin mu za a samu masu shiga aljanna wanda yake babu hisabi, ba bincike, ba tambaya, da sun zo kawai sai a ce ku je gidan aljanna. Allah ka sa muna ciki. Mu ne al'ummar da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa mu ne al'umma na ƙarshe, amma mu ne kuma na farkon shiga gidan aljanna. Allah ka sa mun dace. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan wata falala ce Allah na ba da ita ga wanda ya ga dama. Saboda mai? Wallahu zul fadlil azim. Domin Allah ma'abucin falala ne mai girma. Kai Allah, mun gode maka da wannan falala na musulunci. Ka samu kanka kana musulmi, wallahi ka gode wa Allah, ba dabaran ka ba ne. Wani yana nan yana kafirci, wani yana nan bai san Allah ba, wani yana nan duk abin da baka tunani na ainihin wato sabon Allah da kafirci yana nan yana yi. Kai kuma sai Allah ya yi ka musulmi, musulmin ma kuma da Allah ya taimake ka sai ka zamanto Ahlus sunna, wanda ya yarda da alqur'ani, ya yarda da sunna, baka fito cikin yan bidiya ba. Da yanzu kana nan ka sa talbiya kai kusan guda 50 a wuyanka, kana yawo, kana nan kana ta zikiri Allah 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 kan hanya, idonka ya fito ya yi jajur, baka san yadda ake alwala ba, baka san yadda ake wankan janaba ba, kana nan kana hidima da shehi. Shehi yayi kaki, ka kawo hannu ka tare. In zai yi alwala ka zo kai ne ka zuwa mishi ruwa, in ya rage ruwan alwala a sha. Wa ake yawa wannan? Manzon Allah ne kawai in yayi kaki an yadda a tare a shafa, shi ke da wannan albarka. In baka mai da hankali ba, shehi yayi kaki ka taro HIV. Ha to ka san irin abin da ya yi sati bai abin nan ba, ka toho ka sha, ko ka tari ciwon HIV na tari. Ai akwai HIV na TB ko? Saboda haka ba a yadda wani dan adam yayi kaki a duniya, komai darajarsa a yau, komai darajarsa ka ɗiba ka sha. Amma kakin manzon Allah halal ne, gashin manzon Allah halal ne, gumin manzon Allah halal ne, a ɗiba a sha a yi albarka, ka nemi tabarruki. Manzon Allah ne, duk duniya ba wanda ya kai shi daraja. Ahlus sunna sun yarda da wannan kuma sun san wannan. Amma babu wani waliyi da aka ce zai yi kaki mu karɓa mu sha ba. Babu wani wanda aka ce gashinsa za mu karɓa. Manzon Allah in yi aka yi mishi aski haka ma yake miƙawa sahabbai, ake rarrabawa, ake rarrabawa. Shi manzo ne na Allah. Allah ya aiko shi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Sai Allah ya ce mai gaba alarama.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Na'am.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله.
Na'am.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
To yanzu Allah ya buga mana misalin malami da baya aiki da littafin da aka ce aiki da shi na attaura ko na Linjila ko ma alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya gwada mana masalul ladzina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Sai Allah ya kawo wani irin tashbihi at-tamsil domin a kamanta mana wato mutumin da baya ainihin wato aiki da iliminsa kamar misalin jaki ne. Jaki na ɗauke da littattafai, littafin da ya ɗauka littafi ne mai amfani, amma don Allah za ka same shi yana wucewa ka ce akar makalla ina da tambaya.
نعم.
Allah shiga mata malam jaki ina da tambaya, zai ansa maka?
نعم.
In baka mai da hankali ba ma sai ya kai maka bugu. Kuma don Allah in ya samu wuri ne ya zubar da wannan littattafai, zai zubar ko ba zai zubar ba? Ya san abin da ya ɗauka. To misalin malami kenan da ya yi karatu bai yi aiki da iliminsa ba, ya zama kaman jaki. Masalul ladina hummilu taurata, misalin waɗanda aka ainihin wato kallafa musu yin aiki da attaura, in ji Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta musu ainihin wato yin aiki da.
Da attaura, an ba su littafin attaura, wa kulliful amala bima fiha, kuma an wajabta musu su yi aiki da abin da ke cikin ainihin wato attauran. Summa lam yahmiluha, ay summa lam ya'malu biha, sannan kuma su yi aiki da littafin attauran ba, walam yantafi'u bi hadiha, kuma ba su yi amfani da shari'a da ke cikin ainihin wato littafin attaura ba.
نعم.
Kamasalil himari yahmilu asfara, kamar misalin ainihin wato jaki ne ke ɗauke da littattafai, ba ma littafi ba, littattafai mai yawa. Wannan shine tashbihu ay at-tamthil, tashbihi ne na misali, an kawo wato an kamanta shi da misalai da yawa. Saboda me? Saboda wajhu shubhi din yana da abubuwa da yawa a cikin sa muta'addida, wanda ake so a jawo hankalinka. Ai Allah madaukakin sarki ya ainihin wato sanya wannan misali fi adamin intifa'i bit tawrati, wurin rashin amfani da littafin at-taura. Sai Allah madaukakin sarki sai ya nuna wannan abin da ainihin wato malamin ya samu ilimi amma ya ƙi yin aiki da ilimin. Saboda mai? Domin yana ɗauke da kitaban nafi'a, littafi mai amfani, wal hamilu himar, amma wanda yake ɗauke da littafin kuma jaki ne, la alaƙata la, bai da alaƙa tsakanin jaki da littafin. Amma kai mai ilimi kana da alaƙa tsakaninka da wa? Da littafi, kuma sai ka ƙi yin aiki da abin da kake da alaƙa da shi, kenan jaki ma ya fi ka. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ainihin wato sanya wannan don ya zamanto misali. A wani wuri Allah ya buga mana misalin wanda ke da ilimi baya aiki da shi kamar misalin kare. Kana tunawa Allah rama?
فمثله كمثل واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Na ba Walau shi'na.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Ya misalin sa yake?
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Yaya?
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Faqasus al-qasasa.
فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
To Allah ya buga mana irin wannan misali. Har yanzu akwai waɗanda kuma su kuma sun rabu da Allah, sun riki waliye kuma bayan Allah. Masalul ladina takazu min dunillahi awliya.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا.
Ya gidan an kabu da yake?
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
To Allah ya kawo mana misalai irin wannan, wanda duk yake da ilimi yake aiki da iliminsa zai wahala a nan duniya kuma a lahira ya wahala. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalaka minha. Karantawa al'ummarka ya annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam misalin wanda muka bashi ayoyinmu, allazi atainahu ayatina fansalaka minha, sai ya zamanto ya tuku gabarin ayoyin. Gashi nan yayi karatu, ya haddace littafin Allah na at-taura, ko ma alqur'ani ne ya haddace, amma bai aiki da shi ba. Fansalaka minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawi. Duk malami in yi ilimi ya ƙi yin aiki da iliminsa, to sai shaidan ya bi shi ya zamanto ɗan korensa.
نعم.
Shaidan sai ya zamanto almajirinsa. Wanda aka ce ma shaidan shine almajirinsa, kaga ai ya samu mummunan almajiri. Yanzu shaidan ya gane cewa kai ne malaminsa, kai ne fa malamin shaidan, saboda ya gane ka ƙi yin aiki da littafin da ka ɗauka ka haddace. Fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin. Daga nan kuma sai ya zamanto cikin halakakku, tunda shaidan shine almajirinsa. Sai Allah ya ce
ولو شئنا لرفعناه بها.
Allah ya ce walau shi na la rafa'nahu biha, da mun so da mun ɗaukaka shi, mun ɗaukaka darajarsa da wannan littafi da ya haddace, da wannan littafi da yake aiki da shi. Walau shi na la rafa'nahu biha walakinahu,
ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Walakinahu akala da ila al-ardi, sai dai ya karkata zuwa ga son duniya.
تبع هواه.
Wattaba hawahu, sai bi son zuciyarsa. Tun da ya bi son zuciya ya rabu da Allah, sai zamanto darajarsa kuma ta faɗi. Ya yi misalin sai yake?
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Fa masaluhu, misalinsa, ka masalil kalb, kamar misalin kare. Malamin da baya aiki da iliminsa, misalinsa kamar misalin me? Kare. In tahmil alaihi yalhas aw tatrukuhu yalhas. Kare in ka tare mishi, ka kore shi, duk inda ya gamu da yara, dama tsakanin yara da kare ba shiri. Yanzu da kare zai wuce a nan, yara za su bar shi? Ba za su bar shi ba. Ni dai na san da mun ga kare muna yara, kowa sai ya ɗauki dutse, har mu ce ina wandonka, wai ya bar wando a gida, saboda kowa ya riƙa harbinsa. To haka nan kare yake, duk inda ya taso za a kama shi da duka. In yana gudu yana lallagowa, yana fi da harshe, haka ne?
Haka.
Yana gudu yana cikin tashin hankali. Aw tatrukuhu yalhas, in ma ka bar shi ka same shi a inuwa, yana zaune a inuwa ba hutu, yana nan. Kare in yana gudu ba hutu, in yana zaune ma ba hutu. To haka malam in ya rabu da Allah, in ya kama son duniya, bai hutawa. Saboda haka ka koma wa Allah, ka yi aiki da littafin da Allah ya aza maka, ka zamanto mahaddaci na Alƙur'ani mai girma, ka samu littafin Allah, Allah ya maka wannan baiwa. Allah yana ɗaga darajar waɗansu mutane da littafin Allah, kuma yana kada darajar waɗansu saboda sun kauce wa littafin Allah. Mahaddacin Alƙur'ani, makarancin Alƙur'ani mutum ne mai kima, mai daraja, inda duk kuka gan shi ku girmama shi. To amma sai ya zamanto kuma ya koma duniya yake so. Har ma waɗansu malamai suna nan saboda neman duniya suna gawa mai mulki, wai mai kake so a yi, mu halatta maka ko mu haramta maka? In kana so a halatta sai su halatta maka, suna da ayoyin halattawa. In haramta abin kake so a yi, suna da ayoyin da za su haramta. Saboda me? Saboda duniya. Kaga wayannan la'anannu ne. Allah ka kare mu.
Amin.
Saboda haka sai kenan kaga misalin malami da ya ƙi yin aiki da abin da aka bashi na littafin Allah, ya ƙi ɗaukar littafin ya yi aiki da shi, kamar misalin kare ne a wannan, a can kuma kamar misalin ne jaki. To haka nan kuma wanda ya riƙi wani Allah, bayan Allah ya bashi ilimin, bayan ya yi karatu, sai ya zamanto kuma ya kama waɗansu waliyai yana bauta musu, ya rabu da Allah. Ga ilimin ga komai, ya rabu da Allah. Masalul ladzina takazu min dunillahi awliya ka masalil Ankabut. Misalin waɗanda suka riki wani koma bayan Allah suna bautansa suka rabu da Allah, kamar misalin Ankabut, gizo-gizo. Yadda gizo-gizo ta riki gidanta, kowa ya san gidan gizo-gizo ko? Babu gida da mai shi yake cikin tashin hankali da wahala kamar gidan gizo-gizo. Gizo zai saka gida amma baya kwana a ciki. Da ruwan sama zai zo sai dai ya buge shi, gidan dai na nan gidan ado ne. Haka ne ko ba haka ba? Za ka ga gida na mai kyau ya saka ya yi komai, amma yana kwana a ciki? Da ruwan sama zai zo zai kare shi? Da zafi zai zo zai kare shi? To haka misalin wanda ya riki wani waliyi ya bar Allah. Yanzu misali, wani shehi ya ce wai in kun karanta Salatul Fati mabiyansa yana da ajuhu mai cin mutane 70,000, zai saka su ya kai su gidan aljanna, zai yi smuggling ɗinsu a ran tashin kiyama ya je ya kai su aljanna. Kuma in suka karanta Salatul Fati ba su shiga aljanna ba, su ci kwalarsa a gaban Allah ran tashin kiyama. Haka wannan fito na fito ne da Allah. Manzon Allah bai faɗi haka ba. Kuma kai ina zaka samu rigan da zaka saka bayan annabawa suna nafsi nafsi, kowa ta kansa yake yi. Manzon Allah ya ce kowa zai tashi tsirara. Kai kuma ka ce kana da riga, rigan ma har mai ɗauka mai ajuhu 70,000. Don Allah ko a nan duniya a kawo shi a bashi riga mai ajuhu kawai guda bakwai, wa zai iya sawa a ciki?
Babu.
Amma saboda ya samu wa'anda kansu ya daure, masu damsul basira, wanda mai ahlari ya magana kansu.
Mm.
Allah ka kiyashe mu.
Amin.
In ba basiran ka ya toshe ba, a ce wai yanzu kawai za a saka a cikin aljihu a tsirar da kai ran tashin kiyama, ba fa Annabi Muhammadu wani zai wani ne daban. Kaga wannan toshewar basira ce. Allah ka tsare mu. Ƴan uwanmu ne masu irin wannan, Allah ya shirye da su, Allah ya sa su gane. Akwai da yawa daga cikin jahilci ya sa su haka. Saboda haka malamai su ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya ba su amanan wannan al'umma. Malami yana da ainihin wato daraja da kima, domin babu wani wanda yake da kima da darajar malami a cikin dukkan al'umma. Saboda me? Annabawa su Allah ya zaɓe su. To bayan annabawa sun tafi, su waye masu kima a cikin al'umma? Malamai. Ayoyin Qur'ani sun nuna mana Allah madaukakin sarki ya sanya ainihin wato malamai su zamanto su ne masu kima, su ne masu daraja. Alqur'ani Allah ya ce qul hal yastawi allazina ya'lamuna
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Ya lamarin yake?
إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce har yanzu akan malamai, qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Innama
إنما يتذكر أولو الألباب.
Sannan Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Sannan
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Sannan Allah ya ce yarfa illahu alladhina amanu.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Sannan Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Kuma Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Wayannan kaɗan ne daga cikin ayoyin Qur'ani mai nuna falala da baiwa da daraja na malamai.
Na'am.
Allah ya ce qul, gaya musu, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin waɗanda suke da sani malamai za su yi daidai da waɗanda suke ba su sani ba jahilai? Kaga ba daidai suke ba. Amma ba mai gane haka sai ma'abota hankula. Allah ya ce shahidallahu, Allah ya shaida, annahu la ilaha illa huwa, cewa ba abin bauta da gaskiya sai shi Allah. Allah ya shaida haka. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa ulul ilmi qa'iman bil qist, ma'abota ilimi su ma malamai suna tsaye da yin adalci, sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Qala Jabir, Jabir ɗan Abdullahi ya ce inda da akwai waɗansu mutane da suke da daraja bayan wannan, da an sanya su ma a cikin zurin wayannan. Amma da Allah ya ce ya shaida, sai ya ce mala'iku sun shaida, sai ya ce wa kuma masu ilimi. Bayan nan ba wasu. Sannan sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula, ya ku masu imani ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a. Sai ce wa ulil amri minkum, da shugabanni na cikin ku, ma'abota lamuranku. Malamai suka ce su wane ne ahlul qur'an wal ilm?
Na'am.
Ma'abota alqur'ani su ne ulul ilmi din, ulul amri din. Qala Mujahid, Mujahid ya ce al fuqaha wal ulama su ne malaman fiqh da malamai na sauran sassa daban-daban na addinin musulunci. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce hadha yadullu ala ghayati fadlihim wa sharafihim.
Na'am.
Wannan ya nuna matuƙar gayar falala da darajar ainihin wato malamai. Allah ya ce yarfa illahu allazina amanu minkum, Allah na daga darajar waɗanda suka yi imani daga cikin ku, wallazina utul ilma darajat, ma'abuta ilimi suna da wani irin kima da wani irin daraja fiye da sauran al'amura al'umma. Kuma Allah ya ce yu'ti Allahu al-hikma, yu'ti al-hikmata man yasha.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Sannan Yaya abin yake?
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Yu'til hikmata man yasha, Allah na ba da hikima, ilimi ga wanda ya ga dama. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Wanda duk Allah ya bashi ilimi, ya bashi hikima, kai an bashi alkhairi mai yawa. Ibnu Abbas ya ce hiya ma'rifatu bil Qur'an, shine ka san ainihin wato alqur'ani, ka san fiqhuhu, ya fiqhu alqur'ani yake, wa nasquhu, kuma ka san menene yake ainihin wato shafe shi. In an ce wannan aya ya zo, ga wani aya ya zo ya shafe shi. Wa muhkamuhu, kuma ka san menene ainihin wato ayar da yake muhkama ce cikin alqur'ani, tana aiki ga yadda yake. Wa mutashabihu, ga ainihin wato abin da ke kamantuwa mutashabih na alqur'ani. Wa gharibuhu wa muqaddimuhu wa mu'akhiruhu, ka san wannan don Allah ya ce huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Na'am. Na'am.
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله.
Sannan
وما يعلم تاويله إلا الله.
Sai kuma suwa?
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. وما يذكر إلا أولو الألباب.
To babu wa'anda za su fito mana da wa'annan ainihin wato rigingimu ko rikita-rikita ko sanin ya kamata da gane bambance-bambance tsakanin wa'annan hukunce-hukunce daga cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sai malamai.
Na'am.
Duk wani abin da ya daure, ya zaka gane shi, ya hukuncin sa yake, malamai ke yin wannan. Saboda haka a sai malamai wasu irin haske ne a cikin al'umma. Duk wanda ya girmama su ya girmama littafin Allah, duk wanda yake walakanta su kamar yana walakanta addinin Allah. Saboda haka malamai su kuma su riƙe irin wannan girma da daraja da martaba da Allah ya musu. In sun yi haka sai su zamanto sun karantar da al'umma kuma sun samu ladan haka. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar.
Amin.
Kurakuran mu muna fatan Allah shi gafarta mana, Allah ya sanya albarka.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Kafin ka ci gaba da addu'o'i, akwai sanarwa guda ɗaya da na manta.
Na'am.
Shine yau in Allah ya yarda a wurin karatu da za a yi na dare, tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Malam Lawan Abubakar ke yi can Sawo, za a kaddamar da kwamiti na marayu. Kun sani kowane shekara mukan gabatar da kwamitoci na marayu don su nemi taimako da tallafi ga 'yan uwa. To yau ɗin nan Allah ya yarda su wannan kwamiti na marayu za a nemi taimako a wurin 'yan uwa baki ɗaya. Don haka muna fatan kowa ya je wannan wuri da niyan tallafawa. Mu kuma a nan gobe in Allah ya yarda kowa ya zo da gudumawarsa, wanda bai samu daman zuwa can ba to gobe kowa ya zo da taimakonsa don gabatar da ainihin wato tallafi akan harkan marayu, domin wayannan marayu suna da muhimmanci. Kullum muna yi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya gaya wani sahabi, hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ba ku samun taimako da tallafi daga wurin Allah sai saboda masu rauni da ke cikin ku da kuke taimakon su. To wayannan masu raunin marayu suna cikin su, iyayensu sun mutu, sun bar su ba komai tare da su. Bai kamata mu bar su tozarta su walakanta ya zamanto sun yi kuka saboda rashin iyayensu ba, alhalin musulmi na da abin da za mu iya tallafa musu. Muna yaba wannan kwamiti da ke ƙoƙari don tallafawa. Muna fata za mu ƙarfafa wannan kwamiti ta hanyar ba da gudumawa daga cikin irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore mana. Ina fata wanda suke wancan unguwa da wanda suke tafiya daga nan za su kai tallafinsu. Wanda ko bai samu zuwa ba, to gobe a nan wurin tafsirin Allah yadda za mu gabatar, sai kowa ya kawo gudumawa. Kar ka ce ka manta. In ka manta ba za ka so a mantar da kai ko a jinkirtar da kai wurin shiga aljanna ba. Kowa na so ya gaggawa ne wurin shiga aljanna. Kuma dirhami ₦1 Akwai neran da ya riga shiga aljanna, ya riga biliyon. Wani na mallakan biliyon bai iya ɗauka ya ba Allah ba. Kai kuma naira 100 kawai ke da shi, sai ka ɗauki naira 1 ka bayar. Kenan imaninka ya sa ka iya ba da wani abu cikin dukiyanka. Wannan abin da ka bayar sai ya zama sanadiyyar kai ka zuwa gidan aljanna. To kar mu yi wa kanmu ƙauro, kowa ya zo da tallafi da taimako. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na ƙarshe, akwai wani bawan Allah da kaman ko ranar Juma'a ya zo muka wata magana cewa akwai wani cikin ko ƴan anguwan nan ko wani da yake nesa, ya ce akwai wani bashi da yake bina, ya aiko shi yana so in biya shi wannan bashi. Bashin ya kai kaman shekara 10. To na ji daɗi kuma na gode da ya iya tunawa cewa yana bina bashin kuma yana fata in biya shi. Ina roƙo don Allah, ban sake ganin shi ba tun ranar Juma'a da ya zo, na ce ya zo ya karɓa.
Na'am.
Amma ina kira wata kila don ban san sunansa ba kuma ban karɓi nan ba. Don Allah ya zo ya gaya min nawa ne yake bi na in biya shi, don wannan hakki ne. Ni kuma wallahi na manta cewa yana bi na, sai da ya zo ya faɗa kuma ban san shi ba. Ina fata in ya ji wannan saƙon, don Allah ya zo ya karɓi wannan hakki na shi, ko da nawa ne kuma yake bi. Allah shi taimake mu. Allah ya sanya albarka. To Allah rahma, bismillah.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم عليك بأعدائنا أعدائك أعداء الإسلام. اللهم عليك بالذين يعذبون المسلمين.
Amin.
اللهم عليك بالذين يقتلون المسلمين أينما كانوا وحيثما صاروا بمشارق الأرض ومغاربها.
Amin. Amin.
اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم من أرادنا بظلم فأشغله بنفسه برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.